Me ya faru? Babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Salis ya sake waskewa da cewa, to idan ta tashi sai ka haɗa mu mu yi magana. Na gode sosai abokina, Allah ya ƙara mana zumunci ya sa in yi maka fiye da abin da ka yi min. Ƙit ya kashe wayar, bai ba wa Adam damar amsawa da amin ba, bare ya samu damar ci gaba da magana. Ido biyu suka yi da Safiya da ta fito sanye da dogon hijabin Bilkisu. Da alama ta farka ne ta jiyo shi suna waya da mijinta ta fito. Murmushi ya yi ya miƙo min wayar yana cewa, "A ashe kin tashi, sannu da ƙoƙari. To gashi ku gaisa da habibinki." Na karɓi wayar da murmushi na ce, to na gode. Na yi mamaki da na ji muryar ta ta ɗan fito. Lambar sa na danna da na ga an yi saving da Salisu Kano. Tana fara ringing na ji ya ɗauka. Sai dai kafin in yi sallama na ji muryar Salisu cikin faɗa-faɗa ya fara magana. "Haba Adam, don Allah ka jira ni, da kaina zan samu lokaci in gaya maka Maryam ɗin nan da na yi suɓul da bakan furta maka. Na kira lambar Safiya ta ɗaga." Hankalina ne ya ɗugunzuma. A birkice na ce, "Masoyi, ka ce ka kira wayata wata Maryam ta ɗaga, ko ka san aljanu sun sace wayar, kenan da aljanun gidan kai waya? Tsaya ma masoyi, wace ce Maryam, aljana ce ko fatalwa? Kasancewar so take yi ta kashe ni. Ta kusan zauta ni, ta bani wahala. A da niyyar faɗa maka nake yi yacce na tsinci rayuwata a gidanka. Ashe kai ne ya dace ka faɗa min, ka san komai, ka faɗa min me ya faru a wannan gidan. Ka san komai, kada ka sake ka yi min ƙarya." Salis tun da na fara magana na ji ya fara faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina ji ko Safiya, ni lafiyar ki ce a gaba da komai. Tunda kin samu lafiya ki zauna a gidan Adam. Ni ban san komai ba, kawai a jikina na ji kamar kina cikin matsala. Ni ban kira wayar ki ba, ban san wace ce Maryam ba. Zan yi ƙoƙari in dawo in mayar da ke asibiti. Don a gaskiya ina tantamar kin samu matsala a hatsarin ki." A haukace cikin kuka na ce masa, "Maƙaryaci, kai ne mahaukacin. Motar wace ce a bayan gidanmu har da jakarta a ciki? Ni za ka yi wa sharrin hauka? Wallahi a yau sai na koma gidan na binciko komai, za ka ga hauka." Salis ya ce, "Kada ki kuskura ki koma, wallahi na faɗa miki. Don ko ni idan na dawo ba zuwa zan yi ba. Biyowa kawai zan yi in ɗauke ki mu wuce Kano." Bilkisu ce ta karɓe wayar ganin mun rikice da faɗa. Ga shi wayar a handsfree take, duk suna jin mu. Ta ce, "Hello Salis, ka yi haƙuri ka zo, maganar ku fa ta fi ƙarfin waya." A fusace ya ce, "Ni aiki ne a gabana, yanzu ma muka fara shi, sai mun gama shi tsaf zan biyo mu wuce. Ku ku yi ƙoƙarin tsare ta har in dawo, na gode." Ya kashe wayarsa, ni kuma na fashe musu da kuka. Rarrashi na suka fara yi. A natse na fara ba su labarin yacce na sha wahala a gidanmu, daga farko har zuwa zuwan su ɗaukata. Bilkisu kuka take yi sosai, yayin da idon Adam ya yi jawur. Adam ya ce, "To kun ga, tun a Kano matsalar ta fara, don haka guje mata ku koma can ba tsira ba ne, dole a fuskanci wannan matsalar a ga ƙarshenta." Bilkisu ta share idonta ta ce, "To amma ta yaya? Kana ji fa yana cewa shi babu ruwansa, ko gidan ma ba zai je ba, wucewa za su yi." Adam ya ce tsoro yake ji. Tabbas a tsorace yake, amma dole ne ya faɗa mana me yake faruwa a wannan gidan. Amma kafin nan zan yi magana da wani da na sani, yana harkar cire aljanu da sihiri, mu ji ko da taimakon da zai yi wa Safiya. Bilkisu ta ce, "Yauwa, alhamdulillahi, ka ga shi kenan ma, Allah ya sa ta samu kariya daga sharrinsu, amma wannan ƙaddara ai jarabawa ce." Haka aka yi da daddare ya kai mu unguwar da malamin yake. Kasancewar ya san gidan ba mu tsaya tambaye-tambaye ba. Mun ci sa'a ba kowa. Adam ne ya fara shiga. Bayan mintuna ya fito ya kira mu muka shiga. Gaishe shi muka yi. Sannan Adam ya gabatar da ni a gunsa, tare da ƙarin bayanin cewa ni ce mai matsalar, da alama ya fara gaya masa a shigowarsa. Ido ya ƙura min, ni ma kuma na zuba masa ido, ganin ya yi min ƙuri. Yana kallo na kamar yana son gano wani abu a cikin idona. Da sauri na sauke idona, tsoronsa ne ya kama ni. Sai yanzu na ga kamar shi ma malamin a ƙwazare yake. Ya tara uwar suma ba gyara, ya cunkusa asuwaki a baki da ɗakin cike da tarin littattafai. Can ya sauke kansa ya ce min in faɗa masa yacce abin ya faru. A natse na faɗa masa yacce komai ya faru, ban rage ba, daki-daki. Ya ce, "Sannu yarinya, haƙiƙa gidanki akwai gagarumar matsala. Allah ne ya taimake ki duk da kina da sakaci da addu'a, don zan iya cewa wuya ce ta tuno miki da tsohon tauhidinki. Insha Allahu zan taimaka miki, amma ke ma sai kin taimaki kanki. Akwai addu'o'in da zan gabatar, sai a haɗa da ruwan rijiyoyi guda bakwai, sai na Zamzam, shi ne cikon na takwas ɗin, sai ganyen magarya.
Bisa sunnar Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam, zai taimake mu mu gano sirrin da yake ɓoye. Don haka muna gama amfani da ruwan addu'a, za mu je gidan naku. Zan yi wasu addu'o'i, daga nan za ki kwana a cikinsa. Insha Allahu babu abin da zai faru sai alheri. Adam ne ya ce, Akaramakallahu, anya gidan nan zai kwanta a gun Safiya kuwa? Ni ina ganin kawai ba sai ta je ba, saboda gudun abin da zai je ya dawo. Malam ya yi dariya ya ce, Malam Adam, babu abin da zai faru insha Allahu. Kamar yacce ta so haddasa muku hatsari Allah ya tsare ku. To ka sani ba wai bata san inda kuke da abar harinta ba ne ba. Kawai ƙarfin addu'a ne wanda yanzu ma Allah zai yi mana insha Allahu. Na ce ni kaina ina son gano me ya faru a gidana Malam. Don haka zan je zan bi duk abin da ka ce insha Allahu. Malam ya ce da kyau jaruma, insha Allahu za mu yi nasara, za mu gano komai cikin sauƙi. Ya bani wasu magunguna muka tafi. Ya ce washegari Adam ya je ya karɓo ruwan addu'ar da zan yi amfani da shi a cikin kwana 3. Babu wasa babu kuskure na fara gabatarwa, tare da tarin addu'o'in da Malam ya bani, har da wasu wurdai da ya sa na gabatarwa. Cikin kwana 3 da taimakon Bilkisu na haddace addu'o'ina, kuma na fara amfani da ruwan addu'ar. A cikon kwana na huɗun ne muka koma gun Malam Ahmad. A shirye muka same shi tare da almajiransa su 10, kamar dama jiran mu suke yi. Muna zuwa suka shiga muka tafi. Ba yacce ban yi ba bayan Allahn nan Adam da Bilkisu kar su bi mu. Amma sun ce ƙafata ƙafarsu, tsoro nake yi kada wata masifar ta shafe su a dalilina. Amma sun kafe sai sun raka ni. Haƙiƙa ba ni da bakin yi musu godiya a bisa soyayyarsu a gare ni. A rufe muka tarar da gidan, alhalin a buɗe muka bar shi, kuma ya ƙi buɗuwa alhali gate ɗin ba shi da tauri da an tura yake buɗewa, amma yau sai fama ake yi ya ƙi buɗewa. Har da masu wucewa su uku sun taya Adam, ga tarin almajiran malam amma ko motsawa bai yi ba. Bilkisu ce ta ce, to ai sai mu koma tunda gida dai ya rufe kansa. Malam ya yi murmushi ya ce, ku matsa in gwada dai mu gani. Matsawa suka yi, Malam ya yi addu'a ya tofa sannan ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya tura, cikin ikon Allah ƙofa ta buɗe. Ya umarce mu da mu shigo da bismillah. A natse muka shiga. Alwala Malam ya sa muka yi gaba ɗayanmu, ya buɗe jakarsa ya ba mu Ƙur'ani ya ce mu fara karatu. Almajiran Malam su ma suka ɗauko suka fara taƙara. Mu ma karatun muka fara tare da Malam. A taƙaice sai da Malam ya yi mana saukar Alƙur'ani sannan ya bi duk bangon gidan gabas da yamma kudu da arewa. Ya yi wasu rubutun Arabiyya sannan ya ɗauko wasu duwatsuna farare duk jikinsu da rubutu. Ya jera a cikin gidan, ɗaki ɗaya ne bai sa dutsunan a cikinsa ba. Sai ya ajiye wani ƙaton madubi da wata kwalba, ya ajiye lemun tsami guda uku a kusa da kwalbar. Ya dawo ya zauna muka ci gaba da karatu. Yini guda sallah ce ke tashin mu. Sai ƙarfe 5 Malam ya umarce mu da ni da Bilkisu da mu zagaye gidan. Muna yayyafa ruwan addu'a. Haka muka yi. Sai dai bayan mun gama sai muka shiga kicin, inda muka yi shawarar ɗora wa Malam da almajiransa girki. Kafin magariba mun gama mun cika ƙatuwar kula da dafa-dukan shinkafa da soyayyen naman kaji. Kawo su muka yi don mun san ba lallai su tsaya su ci ba. Haka aka yi kuwa, bayan sun kammala Malam ya sake yi min tuni da riƙe azkar. In kuma cire tsoro, gobe insha Allah ana idar da sallah zai zo ya ga sakamakon aikinmu. Godiya ne masa tare da alƙawarin insha Allahu ba zan ba shi kunya ba. Zan yi yaƙi tare da taimakon Allah. Malam ya ce babu abin da zai same ki jaruma insha Allahu. Ƙarshen matsalar ku ne ya zo. Suka ɗauki abincin da muka ba su har da godiya. Adam ya tafi ya mayar da su a hanya. Adam ya siya musu ruwa katan biyu, ya siya wa Malam kayan marmari. Ya sauke su tare da ba wa Malam 100,000. Kin karɓa ya sai da Adam ya dage sannan ya karɓa ya yi godiya. Gidan Salis ya koma inda ya tarar da mu muna cin abinci. Leda ya miƙo mana cike da kayan marmari. Bilkisu ce ta karɓa ta bani na tafi wanko su, ita kuma ta kawo masa abincin. A natse na wanke su na sako su a filet tare da wuƙa na fito daga cikin kicin ɗin. Murna nake yi sosai saboda yacce na ji ni a cikin natsuwata, babu alamar tsoro a raina. Zama ne na yayyanka su na miƙa musu kan dining ɗin. Ina tsokanar su lover dog. Dariya suka yi. Ba su bar gidan ba sai wajen ƙarfe 10. Shi ma sai da na sa baki sun dage wai su ma kwana za su yi. Inda na rantse ba wannan maganar, in kuma za su sa ni kaffara to.
Bilkisu har da kukanta, ni kuma ko alamar rauni ban ji ba. Adam ya miƙo min wata waya irin burin ɗan garuwar nan ya ce in kunna ta har zuwa wayewar gari. Ayoyi ne a ciki na korar shaiɗanu. Godiya ne musu na raka su da kaina na rufe gidan na dawo na fara gyara gurin da muka ɓata daga falo zuwa kicin. Kasancewar da alwalata ta sallar isha'i sai na tada sallar nafila. Na idar na shiga ɗakina na kwanta domin rage dare kafin aiwatar da aikin malam. Cikin salama na yi barci na inda ƙarfe 3 daidai na farka. Alwala ne raka'a biyu ne addu'o'i na shafa na roƙi Allah ya taimaka min a wannan dare. Na rufe ɗakina na nufi ɗakin da yake cikin falon inda malam ya umarce ni da na yi kiranyen a cikinsa. Na zauna a saitin madubin sannan na fara cika aikin malam. Bismillahirrahmanirrahim. Na faɗa na buɗe wannan kwalbar. Abin mamaki wani farin hayaƙi ne ya fito daga cikin kwalbar ya zagaye ni. Duk da malam ya yi min bayanin zan ga abubuwan al'ajabi sai da na tsorata. Sunan Allah na fara kira cikin sakanni na ji wata natsuwa a tare da ni. Lemun tsamin na ɗauka na murza shi sosai sannan na sa wuƙa na yanka shi na matse ruwansa a cikin kwalbar. Madubin ne ya yi girgiza kamar zai faɗi sai kuma ya tsaya. Lemu na biyu na ɗauka shi ma na murza shi ya laushi sannan na yanka shi na zuba ruwan a cikin kwalbar. A wannan karon madubin sai da ya girgiza har sai da ya tsage. Ban ji tsoro ba na sake ɗaukar lemun na ƙarshen na murza shi na yanka shi na zuba ruwan a cikin kwalbar. Sosai na yi mamakin jin shiru babu abin da ya faru a wannan karon. Miƙewa na tsaye na je jikin madubin ina kallon yadda ya tsatstsage. Abin mamaki gani ne ina hawaye a cikin madubin. Da sauri na taɓa fuskata sai dai babu alamar hawaye. Baya na ja da sauri, sai dai abin mamaki ta cikin madubin bata motsa ba. Tsayawa ne cak na zuba wa surata ta cikin madubin ido na ce, "Matsoraciya, ki bayyana a siffarki ba tawa ba ki faɗa min abin da na tsare miki. Kin wahalar da rayuwata alhali ni ban san ki ba ma." Hannu ta miƙo min ta fashe da matsanancin kuka ta durƙusa. Ina ta bin ta da kallo ta ɗago fuskarta. Fuskar a ruɓe take daga ɓari ɗaya ga wani tsokoki dunƙule-dunƙule sun yi barkatai a jiki ɗaya. Ɓarin kuma ƙwarangwal ne sai busasshen jini da yake liƙe da ita. Ga shi kis da kunnenta mai ƙwarangwal ɗin a huje yake. Sai wani kakkauran jini da yake malalowa yana ɓata mata guntuwar farar rigar da take a jikinta. Bayana na kalla amma ba ta ɗakin sai dai a cikin madubin kawai. Zuciyata kamar ta fito waje saboda tsoro. Sai dai ba na jin a yau zan sake yunƙurin gujewa wannan ƙaddara tawa. Wata murya ce ta ratso ɗakin wacce ita ce ake min raɗe-raɗe da ita ta fara magana. Na tsane ki, na tsane ki, na tsane ki. Na so na kashe ki saboda ke ce sila da na rabu da first love ɗina. Safiya, kin ci nasara a kaina. Amma ki sani sai dai mu yi biyu babu. Sai na kashe Salis, ba ki isa ki ci gaba da yacce kike so da masoyina ba. A natse na ce mata, "Maryam, me yasa ba ku yi aure ba? Me ya faru a cikin gidan nan?" Kallo na take yi ƙuri kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta fashe da wani mahaukacin kuka. So masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.